Ce yau 8 ga wata ita ce ranar tarwiyya. Jami'an hukuma alhazai, ku ji tsoron Allah, ba a fita 7 ga wata. Ka manta da duk wata fatawa da za su gaya maka ta ƙarya. 8 ga wata ake fita, haka ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan 8 ga wata da ake fita, ba a fita sai rana ta bayyana, ba a fita da sassafe. To barnar da jami'an hukuma alhazai suka zo da ita na Najeriya daga shekaru 4 ko 5 zuwa yanzu ita ce tsakar dare ma suke kwashe mutane da zummar cewa turmutsitsi ya yi yawa. Kamar yadda na kawo na bayyana muku a jiya, daidai lokacin da Najeriya suka ɗauki wannan fatawar, su ma Nijar sun ɗauka. A daidai lokacin da Nijar da Najeriya suka ɗauka, ƙasar Gabon da sauran ƙasashe duk sun ɗauka. Don haka wannan turmutsitsin da aka kaucewa ranar 8 ga wata, sai kuma a sake komo da shi, a yi backdating nashi, sai a dawo 7 ga wata, sai a sake haɗuwa a turmutsitsin. Kai in ka haƙura sai 8 ga wata ɗin ko, idan 8 ga wata ta yi, sai ka ga ka fito cikin lumana. Wani lokaci ma sai ka samu yara, akwai yara 'yan Makka suna a caɓa, sai ka samu mashin kawai, sai ka ce kai ka bashi riyal 10, da ya kama hanya ta ƙarƙashin gada kawai fit, sai ga ya ɗauke ka ya kai ka Mina. Don tafiya ce kamar daga nan da muke magana ne zuwa Gwargwaje, ai zuwa nan da Ɗan Magaji fa ba tafiya ce mai nisa ba, amma ka gan baka sani ba. Eh, ka sauka Zaria, ka sauka nan yanzu Gaskiya Kwatas, ka ce a kai ka Ɗan Magajin, ya ɗauke ka sai a Gwara da kai, sai biyo hanyar samun, sai ya je fly over, sai ya hayo da kai hanyar Kano, sai ya zagayo da kai, sai ka ce kai, jazakallahu khairan, wai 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 wai, wallahi maka dabara ne kawai, ya buga kanka. Ina fata an gane. Wani lokacin sai kai ka inda za a shiga gosulo ai awa 2, sai kai ta mamaki kan ashe Minan nan nisa ne da ita. A'a wallahi, an ka san dawan garin ko, idan ka sarfata ta bayan Alƙasrul Malaki, bayan villa ta Saudiya, bayan villa gidan sarkin Makka, daga nan jikin Ka'aba ko, in ka kana sara gada ta ƙarƙashin gada kawai sai ka ganka ka bullo, ba wani nisa. Duk dambarwar a kusan anguwa ce wadda take bata wuce guda ba, amma saboda tsawon gine-gine da sauyin hanya, wata na sama, wata na ƙasa, wata ta yi randa ba wuri, sai ka ɗauka wata ƙasa ce ake abin nan. Saboda haka kaji ranar 8 ga wata sai hantsi ya ɗaga, sai rana ta fito, sai a juya, sai kuma a tafi ainihin Mina. In aka tafi Mina a wannan rana, babu wata ibada ta musamman da ake. Wannan rana ana kiranta ranar tarwiyya, saboda Mina babu ruwa tun a wannan lokaci. Har Abdullahi dan Umar yana cewa idza ra'aytumul ma'a fi Muna wa ra'aytum akhshabaha qad ala ala jibaliha fantaziru. Yace duk lokacin da kuka ga ruwa ya wadata a Mina, duk sanda kuka ga tantina mukhayyamat na Mina sun fi duwatsu tsawo, to kiyama ta kusa tashi. Saboda da duwatsun manya-manya ne, 'yan tantunan zaka gansu 'yan ƙanana. Yanzu ko tantunan in ka je zaka ga duwatsun ma kamar sun ɓace. A da babu ruwa a Mina, amma Allah madaukakin sarki ya samar da ruwa a yanzu. Muka ce Allah ya samar a zamanin Sarki Fahad, aka bi aka yi wani irin aiki wanda aka rinka aka haƙa wasu sophisticated boreholes waɗanda yake an taɓo ruwan ƙarƙashin dutse mai ɗumi. Da haka ruwan na tasowa sai ka ji shi yana da ɗumi, ko sanyi ake sai ka ji yana da ɗumi, baka da matsala kai wanka. To sannan ga ruwan sha nan ko ina wanda ainihin ake kawowa. Idan ka fahimci wannan, to ranar 8 ga wata in ka isa, amma dai kaka dogara cewa an ce ba wata ibada ta musamman ka tafi da la'asar. In ka tafi ka saba ma sunna. Da hantsi ake tafiya, haka Jabir ya ce. In ka je sai ka zauna ka huta. Idan lokacin sallah azhar ya, sai ai sallah azhar kasu, amma ba jam'i ba, ka a hada azhar da la'asar, raka'a biyu za a yi. An fahimta jama'a? La'asar ma ta yi, sai ainihin a yi kasu. Magariba za a yi ta raka'a ta uku, amma ba za a haɗe ta da isha ba, isha ma in ta yi. To a wannan tsakankanin abin da manzon Allah yake yi ko shine yana wa alhazai tau'iyya, yana karantar da su, yana wayar musu da kai, yana ba su damar tambayoyi. Saboda haka abin da muke kira zuwa ga malamai da masu da'awa, musamman waɗanda jami'an alhazai da gwamnatocin ƙasa suke biya musu kuɗi, su ji tsoron Allah, su daina zuwa suna fadanci cikin rumfunan 'yan siyasa, su rinka zama cikin waɗannan alhazai waɗanda su suke da buƙatar su. Waɗannan 'yan siyasa ba su da buƙatar ka, akramaka Allah.
In ka zauna cikin su kawai izgilanci za su rinka maka, su mai da kai ɗan aike ƙarshen ta. Ka dawo cikin jama'a ka zauna ka karantar da su, ka buɗe musu dama su yi tambaya. Sannan a rinka yawo ana tau'iyya, dan akwai wasu alhazan su kuma ba su da malami, ba su da mai karantar da su. To waɗannan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake amina. Ba a so ka gajiyar da kanka a wannan ranar, domin gobe Arafa akwai shagulgula na ibada gobe. To kar ka gajiyar da kanka a yau 8 ga wata. To rana in gari ya waye ranar 9 ga wata ita ake kira Arafa. Ranar 9 ga wata ba a fita daga Mina a tafi Arafa sai rana ta fito. Nan ma jami'an alhazai ku ji tsoron Allah, kamar yadda suke can ma haka suke zuwa su kwashe alhazai ƙarfe 12 na dare da minti 1, wai sai su ce wai ai gari ya waye. Ka ji dan boko, wai gaya maka akwai wannan karatun a cikin musulunci? Babu. Idan gari ya waye ma an yi sallah asuba jama'a, sai rana ta fito sannan. Amma babu laifi an yi sallah asuba a fara kintsa motocin alhazai ana zuba su, yadda rana na fitowa ƙarfe 8, ƙarfe 9, wani lokacin 7:30 ma ta daga, shikenan sai ainihin a fita, sai a tafi ainihin Arafa.